Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rasha na gudanar da zaɓen raba gardama a yankuna huɗu da ta mamaye na ƙasar Ukraine akan ko suna son su zama wani ɓangare na Rashar. Birnin Lagos mafi girma a Najeriya kuwa na nutsewa cikin sauri fiye da yadda aka yi tsammanin zai yi a baya sakamakon karuwar ruwan cikin teku. Jami'an Rasha na gudanar da kuri'ar raba gardama a yankuna huɗu na ƙasar Ukraine da Rashar ta mamaye akan ko suna son su zaɓi kasancewa wani ɓangare na ƙasar ta Rasha. Ƙasashen yammacin duniya dai sun ce zaɓukan wanda shugaba Putin yake mara baya haramtattu ne, kuma wani mataki ne na mamaye yankin Ukraine ɗin baki ɗaya. Babu dai shakka sakamakon zaɓen raba gardama zai kasance wani abin da Rashar take son gani, kuma hakan zai iya sa yaƙin ya ƙara rincaɓewa. Ga Saliu Adamu Usman da fassarar rahoton wakilin BBC Hugo Bachega.
A wannan zaɓen da aka kira ƙuri'ar raba gardama, sakamako guda ne kawai ake tsammani, wanda Rasha ke so. A wannan rumfar zaɓe a Donetsk, shugabar makarantar na nuna yadda zaɓen zai kasance. Ta ce tun a shekarar 2014 ba mu da tababar cewa mu Rashawa ne. Ukraine da ƙasashen yamma sun ce zaɓen bai halatta ba, suna ikirarin cewa yunkuri ne Rasha ke yi na ƙwace yankuna. To amma wannan bai sanyaya gwiwar jami'ai masu goyon bayan Rashar ba na su ci gaba da shirya zaɓen. Waɗannan iyalan a Zaporizhia sun tsere wa mamayar Rasha.
Ba na goyon bayan ƙuri'ar raba gardamar, saboda ta yaya za su ƙwace wani ɓangare na Ukraine ba bisa ƙa'ida ba, su zo gidan wani su yi abin da suka ga dama.
Ina jin cewa garina da yankina duk na Ukraine ne. Abin da wuya sosai, kuma ina tsammanin Rashawa ba su da wurin zama a ƙasarmu.
To amma a gidan talabijin ɗin Rasha ga abin da ake gani, wato sahihin zaɓe.
Yau muna buɗe wani sabon babi a tarihinmu. Yau ce ranar farko ta ƙuri'ar raba gardamar, kuma za mu zaɓi haɗewa da tarayyar Rasha.
A yau ɗin kuma masu binciken Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce Rasha ta aikata laifukan yaƙi. Nan a Kiev, jami'ai sun ce ƙuri'ar ta saba doka kuma babu abin da zai sauya. Suna kallon lamarin a matsayin martanin Rasha bayan fatattakar da aka yi mata a fagen daga a baya-bayan nan. To amma wannan na kuma iya dagula yaƙin. Rashar na iya cewa hare-haren da za a kai wa yankunan tamkar hare-hare ne a yankin ƙasarta. Rasha na fatan sauya alƙiblar yaƙin ta hanyar wannan ƙuri'ar raba gardamar.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Aƙalla mutum huɗu ne suka mutu sakamakon fashewar da aka samu a kusa da wani masallaci da ke wani ɓangare na birnin Kabul da ke da matuƙar kariyar soji. Kafafen yada labaran cikin gida sun ce abin ya fashe ne kusa da masallacin Wazir Akbar Khan a lokacin da masallata suke barinsa. Babu dai ƙungiyar da ta ɗauki alhakin fashewar. Aƙalla mutum 20 ne suka mutu a wani harin masallacin a Kabul cikin ƙasa da wata guda. Sojojin Ukraine sun ce, wato Iran sun ce za su baiwa 'yan sanda cikakken goyon baya a ƙoƙarin da suke na murkushe zanga-zangar da ake ta yi a ƙasar game da mutuwar wata matashiya a hannun 'yan Hisba. Aƙalla mutum 30 ne rahotanni ke cewa sun mutu a tashin hankalin da aka yi a faɗin ƙasar, inda mata ne yawanci ke gaba-gaba a zanga-zangar. Mahsa Amini ta mutu ne a hannun 'yan Hisba saboda zargin da ake mata na karya dokar sanya hijabi. Jami'ai sun ce mutum fiye da 60 ne suka nutse cikin teku bayan kifewar jirgin ruwan da suke ciki a gabar tekun Siriya. Mutanen da ke cikinsa sun hada da 'yanci ranar ƙasar Lebanon da Siriyar da kuma Falastinawa da kuma ƙananan yara da dama. Mutanen da yana kan hanyarsu ne zuwa Turai. Waɗanda suka tsira sun ce jirgin ruwan ya taso ne daga birnin Tripoli na Lebanon ɗauke da mutum fiye da 100 a cikinsa. Gwaje-gwajen farko na wata sabuwar hanyar magance cutar kansa sun taimaka wa wani mai kansar kawar da ita.
yayin da wasu ƙarin nasu ke kankancewa. Maganin ya ƙunshi amfani da wata ƙwayar cuta domin lalata ƙwayoyin halitta masu cutarwa. Marasa lafiya 40 ne aka yi wa allurar maganin da ake kira RP2 kai tsaye a cikin ƙarinsu. Masana kimiyya sun ce hanyar za ta taimaka masu fama da matsananciyar kansar. To mutanen da ke rayuwa a yankunan da ke gabar teku a faɗin duniya na fuskantar karuwar ruwan cikin tekun mafi muni fiye da yadda aka yi tsammani, saboda yawanci suna zaune ne a wuraren da shi ma yankin ke nutsewa a cikin sauri. Ɗaya daga cikin irin waɗannan wurare shine Lagos, cibiyar tattalin arzikin Najeriya. Wani rahoton yanayi ya hasashen cewar ire-iren waɗannan birane ba za su zauni ba nan da shekaru 10 masu zuwa. Amma ƙwararru kan sauyin yanayi a Lagos ɗin sun ce hakan ma ba zai kai, wato yanayin ma ba zai kai lokacin ba, saboda yadda ruwan tekun ke karuwa da kuma yadda 'yan kasuwa ke gine-ginen gidaje kusa da tekun. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Rhoda Odhiambo daga birnin Lagos.
Aƙalla sau biyu a shekara rayuwar mazauna wannan gaɓar teku a Lafiji na hargitsewa. Igiyar ruwa ta yi awon gaba da gidan kusan kowane ɗayansu.
A duk lokacin da na kalli teku sai raina ya ɓaci saboda ya lalata min gida da wasu ababuwa masu yawa. Ba na ma son in dube shi.
A yanzu Monday na zaune a wani gida na wucin gadi. Yana kwashe yawancin lokaci a shagonsa da ke kusa da teku. Ruwan da ke karuwa ya zaizaye gabar tekun. Lokaci kawai ake jira kamun mutanen da ke nan su rasa gidajensu.
Ina gaya wa jama'a cewa mu koma wani wurin na daban saboda duk mun tsorata. Da muna da wurin zuwa, to da mun bar wa teku wannan wurin.
An gina Legas ne tsakanin yankin ƙasa da jerin tsibirai. Birnin na fama da zaizayewar gaɓar teku wadda ke sawa yana fuskantar barazanar nutsewa da kuma haukan tekun. A cewar ƙwararru, a kowace shekara teku na mamaye aƙalla mita 35 na gaɓa.
It's hard to imagine parts of Lagos.
Da wuya a yi tunanin cewa wasu yankunan Lagos za su kau. To amma a kowace rana mutane a nan na fuskantar haɗarin cikar teku. Ƙwararru kan sauyin yanayi na gargaɗin cewa nan ba da jimawa ba wasu sassan birnin za su gagari zama kamun ma lokacin da aka yi hasashe. Gwamnati ta ɗau mataki na gajeren lokaci inda ta gina katanga a cikin tekun. To amma in ji Dr. Regina, matakin ba shi da ƙarko.
I feel disappointed because I wish I had communicated.
Ta ce ina jin takaici saboda da na sani da na yi bayani fiye da haka. Kuma ina ma a ce gwamnatin da nike yi wa aiki ta saurare ni ta kuma faɗakar da jama'a. Muna son sauya lamarin, to amma tuni komi ya lalace.
You want to change it, but it is already destroyed.
BBC ta yi ta tuntuɓar gwamnati don mayar da martani, to amma haƙarta bata cimma ruwa ba. Mande da makwabtansa sun yi amanna cewa wannan rukunin gidajen da ake kira Eko Atlantic na da hannu a matsalar. An gina shi a yankin da teku ya janye.
Before, there were setback line.
Ta ce a lokutan baya akwai dokokin da suka ce ba za ka iya yin gini ba kilomita 100 daga gaɓar teku. To amma yanzu mutane sun yi baris da haka. Duk da cikar da teku ke yi, Legas birni ne da ke bunƙasa wanda kuma ke fama da ƙarancin gidaje. Ana kuma fargaba cewa idan ba a ƙara ɗaukar ƙwararan matakai ba, to ruwan zai ci gaba da tada zaune tsaye.
Hukumar FA ta Ingila ta ci tare ɗan wasan gaban Manchester United Cristiano Ronaldo kan hoton bidiyon da aka ganshi yana bige wayar wani magoyin baya daga hannunsa. An da yi ta yada bidiyon a kafafen sada zumunta inda mutane ke cewa ya bige wayar ne yayin da yake barin filin wasa bayan kashin da suka sha a hannun Everton da ci ɗaya mai ban haushi a watan Afrilu. A wata sanarwa da ta fitar, hukumar FA ta ce abin da ɗan wasan ya yi ba daidai ba ne. Manyan ta ce za su goya wa ɗan wasan baya game da wannan tuhuma. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.